نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 20 ga watan Ramadan, watan tara, ban shekarar jiya ta 46, bacin ɗan masallacin Kairawan a garin Kairawan. Wannan masallaci ne mai tarihi. Yanzu in ka je garin za ka gan shi an gina shi ya zama tankame ne. Da ku ɗan ƙarami ne aka yi shi, wanda sai da uku ba ya gina shi, rahmatullahi ala jami'. A irin wannan rana 20 ga watan Ramadan, wanda ya dace da shekara 584, wanda ya dace da shekarar Misha, suke kai farmaki, suke kai hari ƙasashen musulmi a kewayen ƙasar Sham. To shine Salahuddin ya fito a wannan rana ta 20, amma bai isa garin ba har sai 8 ga watan Shawwal, saboda tafiya ce a doki. A wannan lokaci ya kai wannan gari, ya yaƙe sai fatattake su, ya yi wa musulmi maganin sharrinsu, saboda ba sa barin kowa. Ko daular Usmaniya aka ci ta da yaƙi. Wannan labarin ba mai daɗi ba ne. Hakika daular Usmaniya ta ba da gudunmawa wajen yaɗa musulunci a ƙasar Europe, East Europe, wato ƙasan, wato gabashin Europe, Turai kenan, ya haɗa da ƙasar Rasha da makamantanta. Sannan haka sun kutsa tsakiyar Europe ɗin kanta. Ni ya buɗe shi a shigar da musulunci, ba a samu nasara ba, amma 'yan garinmu Larabawa sun je sun zauna a garin suna neman abinci. To alhamdulillah dai hukumar ta bari ana gina masallatai da makarantu na addini, to amma dai suna taka tsantsan da irin Larabawan da suke zuwa. To Allah kawo ranar da za a ce an buɗe garin ma duk ya zama na musulmi gaba ki da. Abin sunna bayan da za ka samu mata madogara ko da sahabbai ba su ba, kuma ba a so wani mutum daga cikin salaf ana jarraba haddasa ba. A jarraba haddaka a gani ka iya ko baka iya ba. Magabata suna yahtarimuna anfusahum, suna girmama, suna mutunta kawukansu da yan uwansu gaba ɗaya. To amma idan aka
إلا ما ملكت أيمانكم، إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa. An ce hurimat alaikum ummahatukum, doka ce digiri daga Allah daga matekunku, ƴan uwanku kenan wanda ku sani, illa ma malakat aymanukum, bi ma'ana an haramta muku irin su, sai ma malakat aymanukum, wanda hannuku ya mallaka ta hanyar samun su asabi wajen yaƙi, ribatattun yaƙi ka same ta a ribatattun yaƙi, wato mata masu matekun aure, ana biki ko ba a biki. In ya dace kuma da kunya, kamata ya ce idan ana biki a gurin da majalisi ne na maza, mazan su tashi, majalisin gabaki ɗaya tashi, ya kakkaɓe kayansa ya bar wajen a wannan ranar, ya bar masu sharhole su sharhole su. In ba ku hana su, mutum ya nemi mata ya aure ta, ya ba ta sadaki, wannan ba matsala, wacce ba mata aure ba, wadda shari'a ta gudanar. Ai ma siwa zalik. Yace an tabtagu bi amwalikum, ku neme su da dukiyarku. Dukiyarku, mutum ɗan kasuwa ne, yana da ba sa ado da zina. Yanzu abin da kai ce ado ake da zina a social media, buɗe al'aura, nuna tsiraici a wannan watan azumi. Abin takaici, za ga mutane ba sa jin kunya, suna bayyana irin wannan, suna talla da kawukansu. Kuma wanda zai ce ai ba zina ake ba, amma mutum ya talla da kansa. To lallai fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ladan su, shine muhurihinna, sadakin su ya zama fariida, bi ma'ana ba da sadaki farila ce ga wanda aka kusance shi, aka biya buƙata tare da shi, mace kenan. Sai dai idan mace ta yi, amma dole sai ka ba da sadaki. Ya ce mai gida ko wane sai da kai ka shiga ka fito, in ba ka ba ana ka abinci, ka kasa bacci a gidan. Bisa Allah ce inna Allah kana aliman hakima. Hakika Allah masani na gabaki ɗaya, kuma hakima mai hikima ta gabaki ɗaya, yake sanya abubuwa a gurin suka dace, a bigirin da ya dace. Allah mun gode maka a bisa wannan bayani da kai mana. To da mutane in ba sa samun wannan falala na Ubangiji zuwa garin Autas, suka tarar da abokan gaba a can, fa qataluhum, suka yaƙe su, fa zaharu alaihim wa asabu lahum, Sibaya. Allah ya ba musulmi nasara, suka ci nasara, suka samo yara da mata, wato ribatattun yaƙi. Haka ake yaƙi, imma mazan a kashe su ko kuma mazan su gudu su bar yaya, ko kuma wajen wulaƙanta bil adama. Da musulunci shine ma ya buɗe ƙofar da za a girma ɗan adam, a bashi horiyar su cikakkiya. Saboda da suka ga wayannan mateku da ƴaƴayensu, ka san mace da ɗanta a goyo ko a goye ko a hannu tana shayar da shi, ka san akwai mijinta, shine aghlabul dhann. To mace ce ko mata aure a cikin rabanka da aka baka, to ya halatta mutum ya kusance ta bacin ta yi istibrai, kamar da za mu yi bayani insha Allah. Faɗin sa al-muhsan min al-ihsan shine al-mana. Daga nan muka samu al-hisn. Al-hisn katanga kenan. San al-ihsan doki. Me yasa doki aka yi suna doki? Ana kiransa al-khayl, wanda zaka samu takhayyul. In ka hau doki zaka ji yadda kake ji ka na ƙasa, ka ji kanka yana ɗan girmama haka ka hau doki. Kuma akwai khuyala, ɗan jiji da kai, mun hau doki, shi kun ya hau kana ce daban. Amma dai doki na ƙawa ne, na ado ne, kuma tsada gare shi tuntun da. To sai aka ce masa kuma alhisan. Alhisan bai ma'ana yana kare mahayinsa daga mutuwa. Idan mutum aka bi shi a kafa, nan da nan za a riskar da shi, a riske shi, a kama shi, a kashe shi. Amma idan kamar wannan aya, wal muhsanatu minan nisa, mace ku kenan na aure. Sannan al muhsanat al afifat, wanda suke kare kansu, ba sa fada cikin sabon Allah. Mata masu kame idansu, ba sa kallon kowane namiji, ba sa yi da kowane namiji. Mataye ne wanda yake hara'ir, ‘yantattu ne kuma ‘ya'yaye ne, amma ake jefansa da sharri. To ga nan al-muhsanat bi ma'ana al-hara'ir. Lafazi na ƙarshe shine al-muhsanat al-muslimat, wato musulmai wanda suka zama da kafirai suka zama musulmi. To musuluncin nasu sai ba su al-ihsan, ta kowa, jikinta na kowa, tana hulɗa da kowa. Wannan Allah shirye ta. Sannan al-hara'ir, kasancewar ta ya shi ma katanga ce gare ta, ba ta faɗa abin da bayi mata suke ba, saboda bayi ne su, ba wannan darajar, ba wannan kimar, idan an taɓa su an taɓa su. Allah shirye mu. Wa banatul akhi wa banatul ukht, har zuwa aka ce wal muhsanat, duk an haramta. Wato mateku na aure haramun ne mutum ya kusance su, kada ya fada cikin wannan al'amari. An-nisa'u al-mutazawwijatu fala yahillu lakum at-tazawwuj bihinna athna'a kaunihinna mutazawwijat. Muddin matar wani saboda bala'i da naci sai bi ta a baya ta ga inda take. Ba inda shari'a aka ce ka bi mace ga inda take. Duk mutumin kirki mai mutunci yana gaba, mace tana bin sa. Alga misali kisa Annabi Musa alaihi salam, da wannan baiwa Allah ta zo, yar rajulun salih, sai ce to zan wuce gaba, ya ce idan an zo kuna ki gaya. Saboda haka ba su halatta a aure su ba, illa imra'atan malaktaha bi yamini, sai dai matar da ka mallake ta da hannunka, wato kuɗinka ne ya sayar maka ita, ko sayar maka ita, ko kuma jihadi aka yi aka baka ita. Ana kyauta, mutum na da bayi sai ya ce wani bai halatta ba mace musulma ta zama ƙarƙashin musulmi wanda yake ba ta hanyar jihadi aka same ta, sannan kuma tana da aure, musulmi ne. To ya aka ma kika zo? Wanda zai ce sai aka samu wannan, an samu wannan lokacin da aka samu gwamutsi, lokacin da aka haɗa duk sun koma yan Bauchi ga waje ɗansu. To Allah ya sa aka samu, ina jin Bawa Jan Gwarzo ne ko wane ne idan garara kansu. A kuma sai da aka je can, aka wuce Birnin Kudu, aka je ina? Na'am? Aka je ina? Me ce? Ningi. To aka je sannan a sa bullet, sannan a gyara, sannan a set aim, kai aiming set, sai ka harba. Yaushe kada ka jira matakai guda uku? Shi za bature ya gaji, ya ce matakai uku na sai a kashe ka, ya kawai bindiga ɗif ɗif an kashe su. An gama. Ala kulli hal, irin wannan halayya an yi ta. Allah ya ji kansa dai ya masa abin Abdullahi dan Abbas game da zuwa a cikin wato At-Tabarani da isnadi ingantacce yake cewa kullu zati zawjin, duk wata ma'abociyar miji, itiyanu hazina, kusanta ta zina ce, illa ma subiyat, sai wacce take wato baiwa ce aka same ta a wajen yaki. Ta cin abin kawai mazaje, matan mutum kabarinsa suke cewa, kaji Bahaushe ma ya tabbatar, bantana Allah kenan. Eh, kabarinsa ne, wani ce kabarinka, duk ɗaya ne. Saboda haka matan mutum ta da mijinta bai halatta wani zo ba, illa ma malaktum bisabr, sai abin da kuka mallaka ta hanyar yaƙi. Mata aure ce, Baiwa ce, iyayenta kafirai, ita ma kafira, ta musulunta ko bata musulunta ba, kana so kusance ta, sai ga tana ciki. Yaushe ne istibra'in ta? Lokacin da ta haihu ko kuma ta haila. In ta hailata jini uku, to ta yi istibra'i. Wato ciki cewa ciki da ɗa za ta yi bayani a nan sami shi. To amma shin zai yiwu ciki ya ɓuya ya kwanta? Na'am, ciki zai iya ɓuya, Allah mai iko ne, kuma an yi ba ɗaya ba biyu ba. Haka a je asibiti a duba a ga cikin nan yaushe ya shiga, yaushe ya ɓuya, yaushe ya kwanta, kuma shi ya taso ko bai taso ba, ko wani wani ne. Duk maganin ta bar mijinta, tana son addinin Allah, ya bata kalmar shahada, malam ya bata kalmar shahada. Ina da aure amma ba na son. Zai ce ai kina shiga musulunci ma kin haramta gare shi. Musuluncin nan naki ya haramta miki hulɗa da wancan mijinki na kafin, saboda bai halatta musulma ta zauna ƙarƙashin arni, saboda ta fi shi izza, ta fi shi ɗaukaka. In ce a wannan auren ba shi da amfani. Kada ake so ka jawo ta, ka kallame ta yadda ka lallame ta da maganganu ka aure ta, ta yadda ba ta kalmomin da suka fi wannan ta shiga musulunci, ba ta kalmomin da suka fi wannan ta shiga addinin Allah. Kai babban jihadi. To saboda kawai ta musulunta ta zo ta shiga garin musulunci, idan nafsi take ce ai nafsi ma ga yadda yake, to ga daban take, bata gane nafsin sosai ba. To lallai ai kotun ɗinta, in ma ka ɗauki nauyin ba ta daura koya mata addini, ko kuma ka haƙura ka samu mai addinin da kake so ka samu. To famtahinuhun, lallai a jarrabe su, kin da gaske suke musulunci suke su yi kuma. Wa atuhum ma anfaqu, abin da suka ciyar suka amfani da shi wajen kashewa ba ya halatta ku ba su dukiyar su, ku biya musu liability din suka ɗauka. Sannan wala junaha alaikum an tankihuhunna idza ataytumuhunna ujurahun, babu laifi ku aure su in kuka ba su sadakin su. Kuna so ku aure su, ya halatta sai ku ba su sadaki. Mace mai bauta gunki shine asali, mai bauta wa rana, mai bauta wata, mai bauta wa taurari, mai bauta wa tsimbirbira, mai bauta wa dutsen dala. Akwai masu bauta dutsen dala, sun imani akwai falala dutsen dala, suna zuwa duk shekara suna hawa. A wannan ta gwama addinin Allah da kuma shirka. Sai ce Allah shirye su. To ba maganar zan samu kame, ba maganar wani abin da kawai quli la ilaha illallah Muhammadu, ka tabbatar kuma daga sirri kai ta shiga, sannan daga baya ta samu biyan buƙata ta gudu. Ka tabbatar da gaske. Daga cikin auren da musulunci ya hana, nikahu shigar, ya zo a cikin Sahih Bukhari sadaki. Wannan bai halatta ba, aure ne na jahiliya, kuma sunansa zina, ba aure ba ne. Duk da cewa su a jahiliya in suka gani sun yadda, saboda an saba ana yi. To musulunci ya hana wannan. Aure na uku shine nikahu tahlil, auren halattawa. Wannan ba yadda za a yi, ba dabara, ba dubara, babu. Ai dole sai ta sake aure. In ta sake auren nan, sannan kuma sai ya zauna ita hatta ya zuƙa usailataha wa ta zuƙa usailatahu, har sai ta ɗanɗane shi ya ɗanɗane ta, abinda baka so kenan ko da kai ka jawo. Ma niyyar ce, innamal a'malu binniyat. Daga cikin wannan niyyar ke sa sallam ya goge shi, yadda zamu zo magana akan sa. To da niyyar auren ba aiki ne dan